Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da mugun abin da ya faru na zalunci da danniya da nuna wariya da nuna ɓangaranci da ƙin jinin addini da take haƙƙin ɗan adam a birnin tarayya Abuja, a jiha daga cikin jihohin Arewa, wanda wata mata wacce ba musulma ba, ta yi Kirista ce, ta hana wata ɗaliba daga cikin musulmai da ta zo, ko wasu ɗalibai musulmai da suka zo da shiga ta kamala cikin hijabi, ta hana su shiga ɗakin jarabawa, jarabawar JAMB. A bidiyo na farko da ya bayyana ya nuna yadda wata ta zo da hijabi, aka tarsasa ta, ta cire hijabin ta dan kwali da shi, ta shiga cikin gurin da ake aiwatar da ita wannan jarabawa.
Wọ́n lọ wé scarf ni.
Gbogbo eléyìí báyìí torí Ọlọ́run.
Yayin da a bidiyo na biyu aka nuna wata ɗaliba ta zo za ta shiga, ita ma aka hana ta shiga. Ga dukkan alamu an buƙaci ta cire, ta ƙi cirewa, ta zaɓi ta haƙura da jarabawar da ta bayyana tsiraici shine ta juyo. A taƙaice dai an hana ta shiga ɗakin jarabawa wata daga cikin jami'an tsaro na civil defense ta aikata.
Idan domin gudun hana satar amsa ne, me yasa ba za a caji ba? Dama a dokar jarabawa ana caji ɗalibi kafin shiga. Da haka kawai iya shege ne, hijabin ne ba sa so.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, menene yasa ake wa al'ummar musulmai irin wannan a wannan lokacin? Ga dukkan alamu arnan Najeriya sun fara ganimanta, kuma suna ganin cewa lokaci ya zo da za su kwashi ganimar wulaƙanta musulmi a ƙarƙashin gwamnatin da aka kawo da sunan Muslim Muslim, musamman bayan da suka ga cewa Amurka a yanzu a gwamnatin Donald Trump tana ikirarin ana zaluntar Kiristoci a Najeriya. Yau arnan Najeriya ne ma suke su mai da kansu kamar wasu sarakuna, musulmai kuma bayi, suna ƙoƙari su riƙa danne mu ta kowace fuska. Ba na kira ga ɓangaranci, ba na kira ga rabuwar kai, ba na kira ga rikicin addini, amma wajibi ne manyanmu na yankin arewa, manyanmu na musulmai na kudu da arewa su fito su yaƙi dukkan wani wariyar addini, discrimination da ake nunawa al'ummar musulmai a cikin ƙasar nan. Yau yankinmu na arewa shine yankin da aka maida ya koma filin daga, yankinmu shine ya koma farfajiyar zubar da jini. Babu dare ba rana sai an kashe musulmai. 'Yan iska 'yan ta'adda su kashe, 'yan iska 'yan Boko Haram su kashe, sojoji su ma su zo su kashe waɗanda suka kashe da sunan cewa kasuwa ce, wai ko dai an yi kuskure, ko kuma ai an ayyana kasuwar tuntuni, an ce an rufe, amma mutane sun yi taurin kai wai suke zuwa, da haka kasuwar 'yan Boko Haram ce. Shin wannan in ba a Najeriya ba ina ake wannan? Ina hankali yake ɗauka? Mu ne aka mai da jinin mu ya zama kamar jinin kiyashi, kamar jinin sauro, ana kashe mu babu dare babu rana. Sannan addinin mu ma an hana shi 'yanci a ƙarƙashin ƙasar da ta yi doka. A sashe na 38 akwai freedom of religion, 'yancin addini ba tare da tsangwama ba. Ina yarjejeniyar African Charter on Human Rights? Ina dokar Universal Declaration of Human Rights? Duka waɗannan dokokin a Najeriya sun ba da dama kowa ya addini yanda ya ga zai iya, matuƙar addinin nasa ba yana nufin tsangwama wasu ko faɗa cikin wato haƙƙin wasu ba ta hanyar zaluntar wasu. Ƙasar Najeriya ƙasa ce da aka gina ta akan tsarin secularism. Kowa zai rayu a cikin ƙasar a bisa tsarin tsari ba maguje, ba tare da duba da tsarin addinin wani ba. Kowa zai rayu ne a matsayinsa na ɗan ƙasa, da musulmi da kirista, da bahaushe da bafulatani, da inyamuri da bayarabe, duka za su rayu a matsayin 'yan ƙasa, su yi abin da suka ya dace da maslahohin yankinsu da al'adarsu da addininsu. Me yasa mu a Najeriya ake hana mu 'yancin addini? An zo a ƙasar mu ana so dole sai an tarsasa mana, wato mu ƙyale a zagi annabin ba tare da an ɗauki dokar matakin da ya dace ba. An zo kuma ma dai an yi ɓatanci ga annabi a yankin mu, kuma duk da haka ana bin mu ana cewa wai a yankin mu ana kashe kiristoci, tare da cewa ana da masaniyar cewa waɗanda suke abin nan ba sa bambance kowa da kowa. To yanzu kuma gashi yanzu ba ma wato a gwamnatance ba, wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke ko suna da alaƙa da jami'an tsaro, ko wasu daga cikin jami'an tsaron, ko wasu daga cikin gama gari, suna iya mana wulaƙancin da suka ga dama, wai duk a ƙarƙashin wannan ƙasar tamu ta constitution wacce take da dokoki. Ba shakka muna ganin ba komai yasa aka rena mu ba sai sakacin manyanmu na arewa. Manyanmu na arewa suna ɗaukar lamuran addinin mu da sauƙi, kamar yadda suke ɗaukar jinanan mu da sauƙi. Duk abin da ake mana, wani mataki suke ɗauka wanda zai hana a ci gaba da cin zarafin mu da cin mutuncin mu? Abin takaici, abin haushi, A wannan gwamnatin wacce aka ce an kafa da sunan Muslim Muslim, abubuwa da yawa da aka yi na cin zarafin addinin Musulunci, gwamnatin bata nuna wani action na ɗaukar mataki ba. Da abubuwa da yawa da ita kanta gwamnatin take yi, ake ganin waɗannan abubuwan da take wasa ne da lamari na addinin mu. To amma kuma a haka a yanzu akwai malamai suna nan suna kirarin fitowa su ce a yi Tinubu. Ban hana ka ka fito ka ce a yi Tinubu ba da dalilai na siyasa. In za ka ce a yi Tinubu, ka fito dalilanka na siyasa. In za ka ji tsoron Allah, ka fito ka faɗi ainihin nagartar da Tinubu ya maka, abubuwan da ya kawo na ci gaba, in akwai su sai ka ce a kansu ne za ka zaɓe shi. Idan ka san babu, to abu mafi sauƙi kawai ka ja bakin ka shiru. In ku kana ganin dole sai ka faɗa, ka fito ka ce kuɗi aka baka, ka ce Tinubu ya ban kuɗi ko an bani kuɗi, shi sa nake cewa ai Tinubu, in har ka rasa nagartar da zaka iya tallata Tinubu. Amma farfagandar addini shine mafi sharrin abin da zaka aikata. Maganar farfaganda ta addinin Musulunci ta ƙare a siyasa, musamman siyasar wannan gwamnati da aka kawo da sunan Muslim Muslim. Lokacin wannan ya wuce. Da haka duk wanda zai tallata wannan gwamnati, ko dai ya fito ya faɗi nagartar gwamnatin in ya san akwai, idan akwai ya kawo, idan babu ya fito ya ƙarya. Dama an san duk wanda ya sa kansa harkar siyasa ya shiga harkar ƙarya. Ko kuwa idan ya kasa, yana ganin ba zai ƙarya ba, to ya fito ya faɗi gaskiya, ya ce wallahi kuɗi aka bashi, da haka yana ganin a zaɓi Tinubu. Amma ka fito kana ƙaryar a yi Muslim Muslim, waye musulmin, waye kafirin a ƙarƙashin wannan tsarin na constitution? Waye musulmin, waye kafirin? Tun a wancan lokacin muka faɗa, muka ce lokacin da suka suna yaudarar mutane a yi Muslim Muslim, da wanda suka suna cewa wai waban da musulmi ɗaya, musulmi biyu suka yi, musulmi ɗaya, muka ce yaudara ce. Shin a 'yan takarar Atiku ne kafiri ko Kwankwaso? Sannan su ɗin da suka ce hakan, in sun ce mataimaki zai zama musulmi, sauran mambobi na gwamnatin waɗanda jami'ai ne na gwamnatin, wasu mukamai na siyasa da Tinubu zai ba da shi musulmai zai ɗauko? Yanzu halin da ake ciki, matsalar da tafi shan kanmu yanzu matsalar tsaro. Waye ministan tsaro? Kirista ne. Kaga Muslim Muslim yaudara ce kenan, domin da a ce gaske ne, tun a nan gurin ba sai a ce to a yankin musulmi ne, da haka ko kuma ya fi rutsa da musulmi da yawa, bari a ɗauki musulmi a bashi. Duk wasu mukamai da ka sani masu amfani ana ba waɗanda ba musulmi ba ne a wannan gwamnatin a yanzu. A taƙaice, ban hana kowa ya zaɓi wanda ya ga dama ba. Idan za ka yi siyasa ka ta APC, ka je ka ce a yi APC, amma ka san da yankinka da matsalar da yake ciki, ka san yadda za ka amsa tambaya gaban Allah idan ka zuga mutane, ka ruɗe su, kai wa wata gwamnati lauya wacce bata ba yankinka muhimmanci ba. Gwamnatin da yankinka take fama da matsalar, yake fama da matsalar tsaro, gwamnatin bata tashi tsaye ta magance matsalolin yadda ya kamata ba. Gwamnatin da abubuwan da suka shafi addinin ka take ɗaukar shi da wasa, ba ta ɗaukar shi da muhimmanci. Jajen da aka je wa Kiristoci a Plateau ya ishe ku misali da rashin jajantawa. Yanzu mutane 200 da aka kashe ba su cancanci a je musu jaje ba, amma cewa ake ma 'yan ta'adda ne, mata da yara ƙanana waɗanda ba san inda kansu yake ba. A taƙaice dai, lokaci yayi da za mu farka, mu daina ɗaukar abin da wasa. Wannan ba battle ba ne ba na wasa, battle ne of life, battle ne of freedom, battle ne of our future generation. Mu ƙoƙari mu kuɓutar da su daga hannun 'yan kama karya, 'yan jari hujja, da waɗanda tsarinsu shine su kafa tasirin Kiristanci a ƙasar, su karya tasiri na addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa. Don haka lokaci yana karatuwa, 'yan ƙasa su yi abin da ya kamata. Musulmi na Arewa, ku fito ku gwada ƙarfi, ku haɗa kai da dukkan wanda yake son zaman lafiya, yake so a samu aminci daga cikin Kiristoci, ku sauya gwamnati, kawo gwamnatin da za ta yi wa dukkan musulmi da Kirista adalci. Da haka Kiristocinmu na Najeriya sun rena mu, ko in ce wasu daga cikinsu, saboda sun samu dama a wannan gwamnatin ta Muslim Muslim, gwamnatin da su da sun zaci ba za ta musu gata ba, sai gashi tana musu gata sama da mu. Domin a yanzu daga cikin abin da muke gani, muka sha gani ya faru, wallahi da a ce a wannan lokacin wata musulma ce, wata Kirista ce ta zo ta shiga JAMB, aka ce sai ta sako hijabi, har a America sai ka gani. Duka kafafen yada labaran duniya, su BBC, su CNN, su wace ce, duka sai sun yada. Wataƙila sai ma Trump ya fito, sai kaji ma'aikatar majalisar dattawan America sun fito suna cewa ana tsangwama Kiristoci, ana hana su yancin addini. Amma addinin Musulunci shine bashi da yanci, bashi da gata. Kuma abin takaici, a wai a arewa ma, yankin da ya fi musulmai, a Abuja. Shin wannan ba abin kunya ba ne? Yin shirin manyanmu yana nuni da cewa manyanmu ba san ciwon kansu ba, kuma nan gaba za a iya mana cin kashin da ya wuce wannan, za mu iya ganin wulakancin da ya linka haka so 10, babu abin da za a iya yi. Da haka yanzu so ake a mai da ƙasar mu ya zamanto mu ne 'yan tsirari tare da mu muka fi yawa. Mu ne 'yan tsirari amma mu muka fi yawa. Yau mu zai zama taron yuyuyu, zai zama yawan banza, yawan da ba shi da amfani. A dinka wulaƙanta mu, ana wulaƙanta addinin mu, amma babu wani mataki da za mu iya ɗauka a siyasance da yanda doka ta tanada. Da haka inda gaske ne ana da 'yancin da a dokar ƙasa za a tuhumi ita wannan mata, a gurfanar da ita a kotu.
Bisa nuna wariya ƙarƙashin doka sashe na 42 wacce ta hana discrimination, wato wariyar launi ga wani saboda addininsa ko al'adarsa ko a ƙabilarsa. Sannan ta haramta mata shiga ɗakin jarabawa, duk da yake mun ga an ce an gayyace ta, mahukunta JAMB sun gayyace ta akan dan me ta yi wannan abu. Mu wannan bai gamsar da mu ba. Babban abin da muke buƙata, wanda yake irin wannan bai cancanci ba da tsaro ba, domin wanda ya nuna ha'inci a wajen jarabawa, ya hana wani ya shiga saboda ba addinin su ɗaya ba, to mai sauƙi ne ya ɗauki makami ya harbe wanda ba addinin su ɗaya ba. Irin waɗannan ba su cancanta su zama jami'an tsaro ba, ba su taɓa mana adalci ba. Allah muke roƙo da ya kawo mana gyara. Barin cike mana da saƙo na Malam Sani Isa Kano game da wannan mugun abin da ya faru na ha'inci da danniya da zalunci a Najeriya.
Muka gani yana faruwa na bidiyo da yake yawo na 'ya'yan musulmi da suka je zana jarrabawar JAMB, aka sa su suka yi tsirara. Idan na ce aka sa su suka yi tsirara, shine aka sa su suka cire hijabansu. Mu musulmai a gurinmu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar mana, ko in ce kamar yadda yake a addinance, mu a gurinmu mace dukkanin jikinta tsiraici ne, banda tafin hannunta da fuskarta, su kaɗai ne a musulunci ya halatta ta fitar da su bainar jama'a, wannan ba matsala ba ne. Amma banda waɗannan, haramun ne mace a addinin musulunci ta fita ba tare da ta lulluɓe jikinta, ko dai ya zama ta sa hijabi ko ya zama ta sa wani tufafi wanda zai lulluɓe surar jikinta, ba a ganin alamun surarta, domin ayar Qur'ani ta tabbatar da haka. Shine sai muka yi mamaki, muka ga wata civil defense a matsayinta na jami'ar tsaro. Na farko ta karya dokar ƙasa, kuma sannan ta karya dokar aikinta, domin babu inda a dokar civil defense, a matsayinsa na civil defense, aka ce idan aka ba shi gadin tsayawa a wani gurin da gurin bincike ne, idan mata yaran musulmai ko matansu suka zo gurin dan su wani abu, ko banki ko wani abun da ya shafi harkar wannan zana jarabawar, babu inda aka ce sa su sai sun yi tsirara sun cire hijabinsu. Kamar yadda na faɗa, da cire hijabi, a sa mata ta cire hijabinta a bainar jama'a, mu a wurin mu tsirara ne. Sai dai kai tsaye wanda zai alakanta wannan abun ya ce ita wannan matar ta yi haka ne saboda ba musulma ba ce, kirista ce. To ko shakka babu muna da sanan cewa a Bible addinin kiristanci bai yadda da mace ta fito da tsiraicinta ba. Duk wacce kaga a matsayinta na kirista ta fito da tsiraicinta waje, wannan ba Bible ya sa ta ba, ba koyarwar Bible ba ne, wannan ra'ayinta ne, wannan abin da watakila ta game da wani lalataccen fasto ne ya koyar da ita haka. Amma a addinin kiristanci ma akwai church church waɗanda mace ba ta shiga musu da mini skirt, ba ta shiga musu da mini shirt, ba ta shigar musu da kaya waɗanda suke bayyana surarta. Kai ko a nan garin Abuja mun san church church waɗanda a bakin shiga ƙofa zaka ga an saka irin kalar dressing ɗin da ake so mace ta kasance kafin ta shiga. To kaga ko wannan kai tsaye in za mu yi musu adalci, ba za mu ce koyarwar addinin su bace, sai dai abin da za mu ce shine ita wacce ta yi hakan ta yi haka ne don ƙiyayyata da addinin musulunci, na farko kenan. Abu na biyu kuma, ni a abin da na fahimta, ita wannan matar da ta yi haka, ni ina gani inda 'yata aka wa haka, abin da zan fassara wannan da shi shine ita wannan matar da ta sa yarinya ta cire hijabi ko waɗanda suka sa yara su cire hijabi, ni a iya fahimta ta ma ina ga kamar sun haɗa baki ne da waɗansu suna son su yi wa yaran fyaɗe. Domin in ba fyaɗe za ka yi wa 'yar mutum ba, abin da dokar ƙasa ba ta yarda da shi ba, abin da ba doka ba ne aka ce, inda a dokar ƙasa haka aka ce mace ba za ta shiga da hijabi ofis ɗin JAMB ba, ba za ta shiga da hijabi makaranta ba. Wanda wannan maganar yarinya ko yara mata su sa hijabi, an yi wannan case ɗin a Lagos, an shafe shekaru ana shari'a. Shekarar da ta wuce ina ko shekara 2 da suka wuce, kotun koli ta zartar da hukuncin haramta duk wata makaranta da za ta hana 'yan makarantar musulmai su sa hijabi don shiga makarantar. An yi wannan hukuncin, wannan ya zama doka a Najeriyance. Kotun koli ta zartar da hukuncin ba a yadda saboda kai ba ka son musulmai, ba ka son hijabi, kana da makaranta ko wani abu da ya shafi duk wata harka, a sa yaran musulmai sai sun cire hijabi. Wannan a dokar Najeriya ba a yadda da shi ba. Amma saboda rashin mutunci da wulakanci, saboda ita wannan civil defense din, kamar yadda na faɗa, a iya fahimta ta, wallahi ina tsammanin ta haɗa kai da waɗansu ne za su yi wa yaran fyaɗe, shi yasa aka sa suka cire wannan. Domin banda haka ba wani dalilin da zai sa.
Kuma wannan shi yake nuna girman irin yadda aka raina mu a Najeriya. A lokacin da a arewa akwai makarantun boko waɗanda Kiristoci suke zuwa su shiga tun daga jami'a zuwa na ƙasa da jami'a. Ni kaina a secondary, tun daga primary har zuwa secondary, akwai abokina wanda sunansa Kenneth. Wannan Kenneth ɗin, tun daga primary, a iya sanin da na masa, tun yana yaro da cross a wuyansa yake zuwa makaranta. Ban taɓa ganin rana ɗaya da wani malami cikin malamai na makarantar da ne, wanda kuma makarantar cikin garin Kano ne tsakiya, kai ka san ana maganar musulunci, in an ce Kano an rufe ƙofa a Najeriya, a cikin garin Kano. Amma Kenneth, wanda abokina ne, tare muka yi makaranta, tare muka tun daga firamare aji ɗaya, ko in ce tun daga aji biyu muka haɗu da shi har ƙarshen aji shida na firamare. A secondary shine muka rabu da shi. Saboda haka Kenneth, tun da na san shi, tun da ran da babansa ya kawo shi, da cross a wuyansa aka kawo shi, ban taɓa ganin rana ɗaya da wani malami ya ce Kenneth ya cire cross ba. Amma yau an wayi gari, saboda wulakanci, saboda wasu sun raina mu. Kuma in an yi haka a ce zaman lafiya ake nema, mu in mun yi magana a ce mu ne muke neman rigima. To mu abin da muke so, tunda abin ya kai ga haka, ko dai dama ana son a hana musulmai masu kishi waɗanda suke son yaransu su sa hijabi, ko ana son a hana su karatun boko. Domin kamar ni, idan aka ce ‘yata idan za ta je makarantar boko za ta zana jarraba sai ta cire hijabi, ni gwara ta fasa karatun bokon ni, dan ban ga amfanin karatun bokon ba. Dan a guri na, akan karatun boko babu dalilin da zai sa a sa ‘yata ta cire hijabi kuma in ce wannan karatun bokon ‘yata ce zai ta ci gaba. Wallahi ba za ta yi shi ba. Na rantse da Allah ba za ta yi ba. Shi yasa ma ni ban damu da ni karatun boko bai daɗa da ƙasa ba. Abin da na fi damuwa da shi shine duk ɗana a gidana in ya taso, abin da na fi damuwa da shi shine ya za ɗana ya haddace Alƙur'ani. Shine ni abin da na damu da shi, ya haddace Qur'ani a gabana tukunna ma, sannan in ƙarfafa mu bokon, domin boko na ɗauke ta aikin banza, shirme ce ni a guna. In kai a gurinka ka ɗauke ta da muhimmanci, ni ban ɗauke ta ba, kuma ba ran da zan ɗauke ta. Domin ga abokan nan abin da ake wa mutane, maguzanci ne ake koyar da maguzanci ake koya yaran al'umma. Domin abin da ake koya mutane, ba zan ce Kiristanci ba, domin addinin Kiristanci ma bai da wannan ba. A'a, maguzanci. A inda ake koya wa mutane maguzanci, karatun da ba zai ba abin da zai kara maka. Yau turanci ne, na sha faɗa na ce yan bokon Najeriya ba abin da suka iya banda turanci. Mutum nawa suka iya kera wani abu? A gayan wanda ya taba kera jirgin sama, a gayan wanda ya taba kera mota ko reza. Iskancin banza da yatin karatun taya turawa aiki ne. To ko a gidana zan ɗauko malami ya koyar da ‘ya'yana turanci, su fita waje ai ta buga da su. Kuma a banza ma ga certificate ɗin da ma na sai da na ƙarya na boge. Mutum nawa ne a cikin majalisa ko mutum nawa ne a senate waɗanda inda za a yi bincike, in ba sa ba a samu certificate ɗin na ƙarya ne, kawai turancin suka ji? Saboda haka to mu kiran da muke yi, idan ba za a ƙyale 'ya'yan musulmai su sa hijabi a jami'a ko su sa hijabi a office na JAMB ba, da Allah mu musulmai a ware mana gurin da za mu dinga, 'ya'yanmu za su dinga zuwa suna zana JAMB. In kuma ba haka ba aka ci gaba da tafiya haka, to kun ga da gangan aka je ana yaƙar 'yan Boko Haram, ga cikakkun 'yan Boko Haram. Domin ayan Boko Haram din dama ana yaƙar su ne saboda ba su yarda da boko ba, sun ce aikin gwamnati haramun ne da sauransu, sun ɗauki makamai sun ce sai an yi shari'a musulunci, duk da su ma ƙarya suke. Amma wayannan su ne cikakkun 'yan Boko Haram waɗanda suke son hana 'ya'yan musulmai karatu. Dan duk wanda ɗan 'yar musulmai za ta zo makaranta, za ta zo da za jarrabawa, ya ce ba za ta zo da hijabi ba sai ta cire ta yi tsirara. Kaga na farko laifin sa biyu ne. Gashi dan Boko Haram dan yana son ya hana 'ya'yan karatu, domin wani ba zai yadda 'yarsa dan za ta yi karatu sai ta cire hijabi ba. Bayan gashi dan Boko Haram, sannan kuma a haka in ba sa'a ba, inda za a yi bincike a gano cewa suna da alaka da wani wanda yake so ya sa wa yarinya fyaɗe. Domin ba so kake a wa yarinyar mutane fyaɗe ba, me yana naka na cewa yarinya ta cire kayanta? Saboda haka mu zaman lafiya muke so. Duk wani abu da zai kawo tashin tashin yana da kyau a gane ba fa mu muke joganowa ba, fa jogano mu ake yi, jogano mu ake yi. To ba za mu yarda da wannan ba. Wannan an mana mun gani, kuma mun rantse da Allah wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. In an sake mana, za mu fita mu zanga-zangar lumana, mu ɓata wa kowa rai, saboda ba za mu yarda da wannan ba. Ƴaƴanmu, yadda ƴaƴan kowa suke karatun boko, dole ƴaƴanmu a bar su su yi, kuma wallahi da hijabin su har ƙasa. Wacce ta ga damar sa niƙabi ta sa, mu ga uban da zai sa ta cire. Addinin mu ne, babu wanda aka hana addinin sa a Najeriya. Wallahi ba isa a hana mu namu ba. Wannan shine saƙon da muke aikawa duk waɗanda suke da ruwa da tsaki.
Sai wa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba shakka ya rage na mu bar mataki na surutu, don babban matsalar mu shine idan abu ya faru Da surutun ma ba mu fiye yi ba. Da surutun ma daga mun dan fara far sai ka ji shiru. Kai, da ba ma a yi. To shi kansa wannan matakin na surutu da suka ba shi ba ne kadai. Wane mataki za mu ɗauka a aikace? Manyanmu na arewa, wane mataki za su ɗauka a aikace? Domin matakin surutu ya wuce. In muka ci gaba da surutu, za a ɗauke mu a shashashai. Yanzu wannan mutumin da ya ɓatanci ga Annabi, mataki an tsaya a matakin surutu. Wane yunkuri manyan mu suka yi ta fuskar doka dan ganin an hukunta shi, dan magance matsalar ɗaukar doka a hannu? To yanzu shi ma wannan muna jira mu ga ƙungiyoyinmu na addinin Musulunci, ƙungiyoyinmu na dattawan arewa, manya-manyan 'yan siyasa mu da suke jira mu kaɗa musu ƙuri'a daga yankin mu na arewa, yankin musulmi, waɗanda su ma musulman ne, muna jira mu ga wace rawar gani za su taka wajen tsayawa su ga an hukunta wannan mata dan mu kaɗa musu ƙuri'a a zaɓe mai zuwa. Duk wanda bai damu da al'ummar mu ba, kada mu zaɓe shi. Duk wanda ya nuna bai damu da lamarin addinin mu ba, duk yanda za mu yi, kada mu zaɓe shi. Dole ne ka nuna damuwa game da lamarin addinin mu da lamarin 'yancin mu na addini. Ba mu ce a nuna wariya ba, ba mu ce a raba kai ba, amma dai yanda Kirista yake da damar da zai shigar da ya ga ta dace, shigar iskanci wacce Kiristancin ma ya hana, amma yake gani yana da 'yancin ya shiga ɗakin jarabawa, dole a bawa musulma dama ita ma ta shiga. Duk wani abu da za a zo a yi mana da danniya, yanda kowa yake da 'yanci a Najeriya, ma dole ya zama mana da 'yanci. Da haka manyan mu, kun zama manyan banza idan har irin waɗannan matsalolin suna tasowa ba ga wani mataki da kuke ɗauka ba. Allah muke roƙo ya mana maganin waɗannan matsaloli. Ya Allah, ka kawo mana manya jagorori na gari waɗanda za su tsaya su yi irin abin da su sa Abubakar Tafawa Balewa, su Sardauna da suka tsaya suka kafa wannan yankin tun a baya, za su zo su yi mana sama da abin da waɗancan suka yi. Allah ka rama da waɗannan solo iyaye waɗanda duk abin da ya shafi addinin su da 'yancin al'ummar su ba su damu ba, babu abin da suka damu sama da ɗarewar kujerar mulki a je a yi ta sata. Allah ka yi mana maganin su. In masu shirwa ne, ka shirye su. In ba masu shirwa ba ne, Allah ka tafiyar da su, ka kawo waɗanda za su yi zame mana rahama da jin kai. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.